Amincin Allah ya tabbata gare kuma sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rahotanni daga ƙasar Kamaru na cewa an kama manyan jagororin 'yan hamayya biyu, yayin da kuma za ku ji an kammala kaɗa kuri'a a ƙasar Afirkos. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Rahotanni daga ƙasar Kamaru na cewa an kama manyan jagororin 'yan hamayya biyu da ke da kawance da ɗan takarar shugaban ƙasa na hamayya Isa Ciromawa Bakare. Haɗakar hamayya mai suna Union for Change ta ce wasu zaratan sojoji cikin ɗamara suka rufe fiskokinsu suka sare su a gidajensu a ranar Juma'a, daga nan kuma aka tafi da su wani wuri da ba a bayyana ba. Majalisar tsarin mulkin ƙasar ta yi watsi da kararraki da ke kalubalantar zaɓen, abin da ya janyo zanga-zanga kan zargin makuɗi. Tuni Ciromawa Bakare ya yi iƙirarin samun nasara a zaɓen, ko da yake kafafen yada labarai na ƙasa sun nuna cewa shugaba mai ci Paul Biya mai shekara 92 ne ke kan gaba. A ranar Litinin ne ake sa ran fitar da sakamakon zaɓen a hukumance. A wani hannu kuma ku je an rufe rumfunan zaɓe a zaɓen shugaban ƙasar Ivory Coast, wadda shugaban ƙasa mai ci Alhassan Ouattara ke neman wa'adi huɗu na shekara 5. An kaɗa kuri'un lami lafiya, amma mafi yawan yankuna an ba da 'yan rahotanni kalilan na tashin hankali da aka samu a wasu wurare da aka lalata akwatunan zaɓe. Ana sa ran samun sakamakon zaɓen nan da ranar Alhamis, inda dole sai ɗan takara ya lashe fiye da kashi 50 cikin 100 na kuri'u kafin ya yi nasara. Wasu daga cikin masu katin zaɓen sun bi umarnin 'yan adawa Gbagbo da Tijjani na kin fita kaɗa kuri'a, wadda ake ganin ya taimaka wajen ƙarancin yawan masu kaɗa kuri'a. Ana ganin hana manyan 'yan adawar biyu shiga zaɓen da kuma kama masu zanga-zanga ya kara masa zafi. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.